Ƙarfe 2n dare ma muna zuwa. Yaran mu ba sa zuwa makaranta. Dole yaran nan su muke wannan wani zubin suke samu mana ruwa. Dan Allah dan Annabi gwamna ya taimaka.
Kokawa da faɗar da ake yi a nan area, in ka zo zaka sha mamaki a wannan area tamu saboda matsalar rashin ruwa.
Mun bibiya, mun bibiya, abin ya ci tura.
Mutanen unguwar Ɗorawar Malam kan Fako kenan da ke Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale ta mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda kuka ji daga bakin su, matan aure da yara, 'yan mata na fita tsakar dare har ma su kwana a waje wajen neman ruwan sha wannan unguwa. Mutanen wannan unguwa sun ce rashin wutar lantarki fiye da shekaru 4 ce ta jefa su cikin wannan matsananciyar matsala, sakamakon lalacewar taransifomar su ya haddasa musu matsananciyar wahalar ruwan sha, rashin tsaro da kuma ƙaruwar rikici a wannan unguwa. Mata a wannan unguwa sun ce duk da barazana ta rashin tsaro da ake fuskanta, a haka suke shahadar fita tsakar dare domin zuwa unguwar da suke samun wutar lantarki tare da ɗauko ruwan da suke sha da sauran amfanin yau da kullum.
Mata fitowa suke su dandazo a cikin wannan duhun daren. Ƙarfe 2 idan ka zo nan, inda an ce an ɗan samu wutar nan a area da suke da wutar, maza suna ɗaki a kwance, amma mata sun zo sun yi dandazo. Kokawa da faɗar da ake yi a nan area, in ka zo zaka sha mamaki a wannan area tamu saboda matsalar rashin ruwa.
To muna kira ga mai girma Gwamna Abba Gida Gida, gida gidan nan da kake zuwa, don Allah don Annabi mu ma ka zo mu ganka a gida gida.
Muna idar da sallah asuba muke kawo wa ƙarshen da sai ka kai la'asar baka samu ruwan ba, tunda idan rana bata fito da ƙarfi ba ma ba ma iya samu.
Wallahi ƙarfe 2n dare ma muna zuwa. Ƙarfe 2n dare muna roƙon gwamna, mai girma gwamna ya taimaka a kawo mana ɗaukin transformer nan. Inda ita ruwan ba za mu yi matsalarsa sosai ba, tunda in an kunna wuta in Allah da za mu samu ruwa. Ka gani yaran mu ba sa zuwa makaranta. Dole yaran nan su muke wannan wani zubin suke samu mana ruwa. Dan Allah dan Annabi gwamna ya taimaka a kawo mana transformer nan, mu ita ce matsalar mu a unguwar nan.
Da matashiya ta tambaye su ko sun sanar da mahukunta dangane da matsalar da suke ciki, ga abin da suka bayyana.
Mun tuntuɓi kamar 'yan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya. Ɗan majalisar jiha shine Abdulmajid mai rigar fata da kuma Alhaji Garba Diso da sauransu. Mun je local government nan ma duk inda ya kamata dai mu kai a hukumance mun kai.
So mun je dukkanin wata hukuma wadda take kula da wadda yake haƙƙinta ne a kai, duk mun yi, mun bibiya, mun bibiya, abin ya ci tura. A tunda yanzu aƙalla ba ƙasar ba shekarar mu 4 ba mu da wuta.
Haka zalika mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kano Umar Haruna Doguwa domin ji daga gare shi kan halin rashin ruwa da ake fuskanta a wannan unguwa, sai dai mun kira shi bai ɗaga ba. Haka zalika mun aike masa da saƙonni ta hanyoyi daban-daban, kuma har zuwa wannan lokaci bai mayar mana da amsa ba. Mutanen dai sun ce suna cikin barazana kala-kala, a don haka suka miƙa roƙonsu ga gwamnan jihar Kano da ya duba hali da yanayin da suke ciki domin fitar da su, ganin yadda ake kyautata masa zato kan buƙata al'ummarsa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.